I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kakan wasan shekara ta 2024 zuwa 2025. Ƙwarai da gaske ya tabbata cewar ƙungiyar ta kama barkin kowa ƙarshe a yaƙinin sa na lashe wannan gasa, ta taka wa kowa birki, ta kuma taka rawa fiye da kowace ƙungiya a wannan gasa tare da girgiza wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ƙwarai da gaske, inda ya tabbata cewar an samu sabuwar zakara a wannan gasa ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu tsunduma karawarta da Espanyol ƙwarai da gaske, duk da Espanyol ta kasance abokiyar hamayyar Barcelona, amma bata iya taka mata birki ba a wannan karawa, inda ƙungiyar ya zama na cewa ta lashe wannan gasa. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa, za mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan lokaci, inda ya kasance zakara a gasar cin kofin La Liga a wannan kakan wasansa ta farko a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A gefe guda abubuwa suna faruwa ƙwarai da gaske daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, inda a sansanin Manchester United za ta tunkari Chelsea ne a gasar cin kofin Premier, wasa da za su murza a filin wasa na Stamford Bridge. Kasan Man U za ta murza wasan ƙarshe karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar cin kofin Europa. Ya tabbata cewar wasan su da su da Tottenham ɗin duka zai zo ne a ranar Juma'a domin su karkare shirye-shiryensu ta hanyar da ya dace tare da tunkarar junansu a wato ranar Laraba mai zuwa a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai ko shakka babu daga wannan karawa da Man U za ta yi da Chelsea. Kafin kuma mu dubi bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, inda Arsenal din duka dai bayanan sun karkare ne akan shirye-shiryen tunkaran kakan wasa mai zuwa, tunda wannan kakan ana iya cewar fakurin kus ne a gasar ajin Premier bayan Liverpool ta lashe wannan gasa ko shakka babu. Muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ita ma zawarcin wato da take na ɗan wasa, menene sunansa, Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Za mu ɗauki bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da wannan bayani na Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a daidai wannan gabar, inda a sansanin City za ka ji rahotanni da suke ci gaba da alakanta ta da Cefano Tijjani Reijnders na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, da kuma bayani kan Florian Wirtz wanda kamar da ka sani shi ma Liverpool tana zawarcin sa a daidai wannan lokaci. Sansanin Real Madrid akwai bayanai gabas da yamma, kudu da arewa ko shakka babu kamar yadda muka saba a daidai wannan gabar. Inda kamar yadda ka sani sun riga sun shiga aiki tukuru domin ganin cewa sun ba wa Xabi Alonso abin da yake buƙata a wannan kasuwa. Rahotannin da suke alakanta su da cefano 'yan wasa musamman Dean Huijsen, Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, duk muna ɗauke da bayanai ko shakka babu da ma yunkurinta na inganta tsakiyar fili a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Duka dai za mu ɗauki bayanan ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun warware bayanan ko shakka babu a daidai wannan gabar. Amma kuma daga birnin Barcelona za mu faro. Amma kafin nan bara mu je Katsina. Eh, ƙwarai da gaske na kira manya ko shakka babu mun dan ƙara tattauna da shi, na yi masa taziya kuma ya ce ƙwarai da gaske yana godiya 100%. Ilahirin mutane da suka kira shi a waya, waɗanda suka lalube shi ta shafin WhatsApp, waɗanda suka kira shi a waya da waɗanda suka rubuta ɗan comment section mutanensa, duk ya ce a turo muku saƙon godiya na musamman, ya gode, ya gode, Allah ya saka da alheri. Eh, ƙwarai da gaske ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma dama amfanin ya zama da cewa ana tare kenan ko shakka babu. In abin farin ciki ya faru da ɗayan mu duk mu kasance tare da shi. Irin waɗannan abubuwa na alhini da taziya da addu'o'i ya zo duka, in mutum ya ga irin wannan ƙwarai da gaske na jin daɗi. Kuma manya ce yana godiya 100% ko shakka babu da rawar da kowa taka domin ganin cewa an waɗannan addu'o'i, kuma yana godiya, Allah ya saka da alheri. Eh, ƙwarai da gaske mu ma muna godiya ko shakka babu. Muna godiya 100% da ƙoƙarin da kowa ya a daidai wannan lokaci domin ganin cewa an yi addu'o'i wa mahaifin manya, kuma muna ƙara jaddada cewa Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa a daidai wannan gabar. To a birnin Barcelona, tunda Barcelona ba ta wani dogon tafiya ba ne, a birnin ta ne ƙwarai da gaske wannan birni da suke a nan suka dangana domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ya tabbata cewa ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Espanyol da cibi da nema a wannan wasa da suka murza. Alhajin Allah, Wasa ne wanda ya kasance Barcelona ta murza shi ta sha wuya, amma abu mafi mahimmanci shine ta samu nasarar girgiza kofin, shine babban damuwanta. A irin waɗannan lokutan, kamar da nake faɗa tun a farkon watan Maris ne, ina ga ko farkon watan Afrilu ne, nake cewa an riga an wuce matakin iyawa, an riga an wuce matakin wani salon wasa ko dabaran wasa, an zo matakin duk ya duk ritsi ka ɗauki maki, an zo matakin da zuciyanka ne zai baka ƙwallo, kuma shine abin da ya ceci Barcelona a wannan karan mako shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol ta zo wannan karawa da yaƙinin yaƙi a cikin zuciyarta, duk ya duk rintsi mu taka musu birki shine abin da suka zo da shi wannan wasa, amma sai da haƙar su bata cimma ruwa ba. Ai idan ka iya ka iya ne Rashidi Kini shine inda babban damuwan take a daidai wannan lokaci. In suka zo da yaƙi, akwai lokacin da yaƙin ba zai aiki ba. Irin wannan ɓace wanda Lamine Yamal, akwai yaƙin da zaka iya saka tare shi ne ba ma sai ka gan shi ba, ai ba zai ma taɓa bari ka gan shi ba. Ya wuce ya fita ɗaya biyu bayan hutun rabin lokaci da ƙungiyarsa ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Don ko Hansi Flick ya faɗa, ya ce tawagar 'yan wasan sa gwagwarmaya suka yi. Hasali Rafinha na ƙungiyar ta Barcelona cewa wannan karama shine wasa mafi muni a cikin sansanin Barcelona a wannan kakan, ko yana ɗaya daga cikin wasanni waɗanda Barcelona ba su taka rawa ba. Amma idan kana da 'yan wasa waɗanda sun iya, in kana da 'yan ƙwallon da suna da nagarta, in kana da 'yan ƙwallon da sun san lokuta masu muhimmancin da ya kamata a ce sun fito da iyakar iyawansu a wasanni irin su Lamine Yamal, tabbas za su karkare maka bayani cikin kwanciyar hankali. Babana, Yamal jan wuya ne, Yamal gwaska ne, Yamal ɗan ƙwallo ne wanda nan da shekara 3, na gaya maka, yaron nan rikicin da za a yi da shi ban ma tura maka na ce 10 ba. Nan da shekara 3 ni abin da yake burge ni shine yanzu ko kowa ya riga sallama wa yaron ne yanzu. Duk wanda kaga yana bayanin sa irin su Sani Finish, hayaniyar banza kawai suke. Yara ganin yaro ya ci ƙwallo ya tambaya na wai me yi? Fi sabilillah, wannan ƙwallon da ka ci ne ya ci ne kake tambaya me yi? Haba alajin Allah. Ya ɗauki ƙwallon ya ɗan tura ɗaya biyu ya fitar da ita kawai ya shafe ta daga wannan wurin. Kuma abin da zai baka mamaki shine Pedri ya bayyana cewa a lokacin da ake atisaye domin shirya tunkaran wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a wannan filin wasa, irin ɗan fitowa da ake domin ganin cewa an yi ɗumi mintuna 15 kafin wasa, kafin kuma a koma a ƙara shirya domin ganin cewa an fito an tunkari wasa. Yace a wannan atisayen da suka yi, Lamine Yamal ya zira irin wannan ƙwallon da ya zira guda biyu. Hansi Flick ma bayyana cewa ya gan shi a wannan atisayen ya zira irin wannan ƙwallon guda biyu. Yace shi ne yake kallon sa a sansanin atisaye, ya san cewa zai iya aikata irin waɗannan abubuwan, shi ba abin mamaki ba ne a gare shi. Yaron nan ya iya ƙwallo ƙwarai da gaske. Wannan ƙwallon da ya zira nagarta ne kuma a lokaci mai mahimmanci, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ta sa ɗaci a wannan wasa, sun ba su matsala da yaƙi da dukkan abin da suka zo da shi, amma irin wannan ƙwallo da Lamine Yamal ya zira ƙwarai da gaske ƙwallo ne wanda za ta iya lashe maka kowane gasa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Babana, ƙwallo ta cufa. Billahi lazi ƙwallo ta ci. Kuma dama suna buƙatar 'yan wasan su ne gwaraza a wannan karan su farfaɗo domin ganin cewa sun kammala bayani kan gasar cin kofin La Liga. Yamal, ka san in ka san cake ai, ka san cake, to wannan ɗan abu mai sanyin da ake zuba a kansa, bature zai ce maka icing, to shine ya kasance icing on the cake. Yau an riga an gama shiryo ta dama, ana kama masa shi kuma ya saka kayan sanyin, shikenan ta kammala. Babana, yaron dan ya iya ƙwallo. A sallama masa kawai shine abin da zan gama a daidai wannan lokaci, a fara lissafin yadda za a dinga yi masa tare-tare ƙwarai da gaske a cikin wasanni da ƙungiyarsa take murza a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine idan yaron nan baka ce masa shine gwarzon dan ƙwallo a duniya ba, to tabbas zaka ce ƙwarai da gaske yana ɗaya daga cikin gwarazan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa yanzu haka. Lamine Yamal ya zira ƙwallo a wannan wasa. Lamine Yamal ya ba da tallafi, ƙungiyar ta Barcelona ta ƙara ƙwallo na biyu, ƙwallon da ɗan wasa Fermin Lopez ya zira. Kalli tallafin zira ƙwallon da baya. Dan wasan Espanyol din ya zo da yaƙi da duka ne bai tsaya jira shi. Tsayawa ya kawai kira shi. Ya kawo masa ƙwallon, ya zuƙe ƙwallon, ya bar shi a wajen, yana fita kawai ya ba da takardar sallama, shikenan ƙwallo a raga, magana ya riga da ya ƙare. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu kam an riga an karkare bayani kan gasar cin kofin La Liga. Lamine Yamal ya bayyana cewa shi bai damu da duk hayaniyar da kowa ke ba. Damuwarsa kawai shine kwantar da hankalinsa ya ci gaba da murzale ta hanyar da ya dace wa ƙungiyarsa ta Barcelona, shine babban damuwarsa. Kuma ba wai ya dinga zira ƙwallaye masu muhimmanci kawai ba, ya dinga taka rawar gani a kodayaushe a wasannin da ƙungiyarsa take fafatawa. Lamine Yamal ya kasance ɗan wasa na farko a tarihin gasar La Liga da ya samu nasarar lashe wato gasar cin kofin La Liga guda biyu kafin ya cika shekara 18. Da na ga abin nima bani mamaki, sai da na je na bincika. Naga tabbas haka abin yake. Kakan wasansa ta farko ita ce aka lashe gasar cin kofin La Liga tare da mai horaswa Xavi Hernandez. Kakan da ta gabata a karkare a mataki na biyu, ga wannan kakar kuma ƙungiyar ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick ta ƙara lashe gasar cin kofin La Liga. Babu wani ɗan wasa a tarihin gasar La Liga da ya taɓa lashe gasar har sau biyu kafin ya cika shekara 18. Ba ma Lionel Messi ba, Ba Ronaldinho ba, ba Cristiano Ronaldo ba, ana maka maganar Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, matashin ɗan wasa mai shekara 17 shine taka wannan rawa ko shakka babu, kuma kai ƙungiyar sakatinin mun tsira a daidai wannan lokaci. Barcelona saboda rawar da wannan ɗan wasa ya taka yanzu sun lashe gasar La Liga, kuma bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta shirya domin ganin cewar ta riga ta fito da wannan kofi na gasar La Liga a gaban magoya bayan ta a yau Juma'a, domin ganin cewar sun bi tsakiyar birnin Barcelona sun nuna magoya bayan wannan kofi tare da yin biki ƙwarai da gaske na lashe wannan kofi kamar da bayanai suka tabbatar. Idan baka manta ba, a farkon kakan wasa ta bana kashi 96 aka ce ya danganta ne ga ƙungiyar ya wato makali akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a fafutukar neman lashe gasar La Liga. Real Madrid tana da damar lashe wannan gasa kenan kashi 96. Barcelona kashi 11 aka bata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico an bata kashi 4 ne ina ga a cikin lissafin, ko kashi 3 ne gaba ɗaya. To ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce yanzu ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga. Ka manta da waɗannan bayanan na alƙalmar ƙididdiga, wani lissafi gabas da yamma kudu da arewa, Barcelona ta wuce lissafin kowa, hatta mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta wuce lissafin su da kuma abubuwan da suke tsammanin ƙungiyar za ta cimma a daidai wannan lokaci. Hansi Flick, wanda ya kasance mai horaswa na ƙasar Jamus, wato mai horaswa ɗan asalin ƙasar Jamus na biyu da ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma shine mai horaswa ɗan asalin ƙasar Jamus na farko da ya lashe gasar cin kofin La Liga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabbas ya fito tare da jinjina tawagar 'yan wasansa bayan rawar da suka taka ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni da suka fafata a wannan kakan. Maganan gaskiya shine Hansi Flick ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan kakan. Gudumawan da ya kawo ya sauya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya sauya rayuwar kowa da kowa a cikin sassanin ƙungiyar, ya sauya rayuwar magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Salon wasa, dabaran wasa, nagarta, iyawa da gogewa shine abin da ya zo da shi, kuma gashi ƙungiyar ta ci riban haka ko shakka babu. Ya bayyana cewa ɓangare na biyu a wannan kakan, kashi na biyu a wannan kakan daga watan Janairu zuwa yanzu shine lokacin da Barcelona ta ba mara kunya. Yace kungiyarsa bata yi rashin nasara ko guda ɗaya a gasar cin kofin La Liga ba a wannan lokacin. Nace ƙwarai da gaskiya gaba ne yake. A gasar zakaru ne aka doke ku a wasan da kuka fafata da Inter Milan, sai kuma karawanku da Borussia Dortmund, shikenan rashin nasarori bi kacal Barcelona ta a wannan shekara na 2025 idan ka bincika za ka gani. Nace to me ka haka? Iyawa ne da nagartan 'yan wasa da shi mai horaswar da suka nuna a filin wasa shine abin da ya taimaka musu domin ganin cewa sun gaigagaci a wannan yaƙi da suke na neman lashe gasar cin kofin La Liga da sauran gasanni duk da suka lashe a wannan kakan. Dan Flick ya bayyana cewa in dai har ka zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona to ya zama dole akan ka lashe kofuna kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce dole ne a cikin sansanin Barcelona ka lashe kofuna. Ya ce lashe kofuna uku a wannan kakan da ƙungiyar sa ta Barcelona ta ya ji daɗi ko shakka babu. Ya bayyana cewa bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya ji takaici, amma kofuna uku yanzu da suka tabbata asusun Barcelona yana jin daɗin wannan abin ƙwarai da gaske, kuma ya manta da takaicin rashin nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ya mika saƙon godiya na musamman ga 'yan wasan ƙungiyar, ga ƙungiyar ita karan kanta gabaki ɗaya da ma magoya bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci bayan dogon tafiya da suka a wannan kakar domin ganin cewa sun cimma wannan nasara da suka samu na lashe gasar La Liga. Ya taya ƙungiyar ta Barcelona murna ga baki ɗinta, magoya bayan ƙungiyar, 'yan wasan ƙungiyar, ƙungiyar karan kanta, inda bayyana cewa yanzu kam hankalinsa ya kwanta, ba maganan buga hankali a lokutan da ake fafata wasanni, duk da ya bayyana cewa ya gaji da jin wannan tashin hankalin a daidai lokacin da kungiyarsa take fafata wasanni ko shakka babu. Ya bayyana cewa sun ɗauki wato murnarsu ta nasara a wannan karawa sun shigar da ita ɗakin canja kaya ne saboda ba sa so abin da ya faru shekaru 2 da suka gabata a wannan filin wasa su ƙara faruwa. Duk da an ɗan taɓa muhawaran a ƙarshen wasan, in ka lura an yi hauragiya. Ƙungiyar ta Espanyol ma da yake mutanen banza ne ba sa so a musu murna a filin wasan sai suka kunna ruwa, shikenan sai kowa ya watse kawai, tawagar 'yan wasan Barcelona suka watse a daidai wannan lokaci. Amma abu mafi muhimmanci shine ƙungiyar ta kammala lashe gasar cin kofin La Liga yanzu haka, kuma shine abin da shi ma Hansi Flick ya ji daɗi ko shakka babu. Maganan gaskiya, ko ni a farkon wannan kakan idan ka tare ni ka ce min Barcelona za ta lashe gasar cin kofin La Liga sai na tambaye ka ta yaya, saboda duk mun yi wato mun samu yaddan cewa ƙungiyar bata shirya ba. Maganar gaskiya duk mun samu wannan yadda, amma ba mu san me Hansi Flick yake shirya ba. Ba mu kalli dama abin da ya zo da shi ba ƙwarai da gaske, amma da muka gani mun gane cewa ƙungiyar tana da wani lauje cikin nadi. Kar ka manta dogon tafiya da suka yi wasanni 8 na farko ba a doke su ba, ko bakwai ne, bakwai suka buga ba a doke su ba.
A na takwas ɗin suka sha kashi a karawa da Osasuna, suka ɗan farfaɗo, suka ɗan yi tafiya tangal-tangal. Daga nan kuma ƙarshen shekara da ta zo na 2024 suka yi faɗuwar guzuma. Aka dinga doke Barcelona, ta kwashe wasanni guda takwas ba tare da ta yi nasara ba ƙwarai da gaske a wannan gasa a cikin wasanni ta fafata. A nan ana ganin cewar shikenan ta yi ban kwana da gasar cin kofin La Liga, an wuce wajen. Amma da shekara ta 2025 ta shigo, tun daga wasa da ta murza da Real Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup, ta doke ta tare da lashe wannan gasa. Tun daga nan ƙungiyar ta farfaɗo ko shakka babu, ta dinga samun nasarori a wasanni a gasar cin kofin La Liga. A abubuwa ba su yi mata kyau ba shine tekun nan doki, kuma gashi yanzu hakarta ta cimma ruwa ƙwarai da gaske, tun da gashi gasar cin kofin La Liga yana asusunsu, kuma shine dama babban damuwar yanzu bayan adabo da suka yi da gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Da aka tambayi Hansi Flick, shin wani lokaci ne ko wani wasa ne da ƙungiyarsa ta murza ya ji daɗi, kuma wanne ne yake ganin ya fi jin daɗin sa ƙwarai da gaske fiye da kowane wasa? Shin wani wasa ne fi ƙayatar da shi a wannan kakan a wasannin da ƙungiyarsa ta Barcelona ta murza? Yace wasanni da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duka. Nace a ɓangare fanka ba, saboda duk kun yi nasara a ciki ai. Wasan farko 4-0 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wasa na biyu a ƙasar Saudi Arabia 5-2 akai, kuma kofi ƙungiyarsa ta lashe ko shakka babu. Wasa na uku shi ma Copa del Rey, kuma idan ka kalli yanayin nasarorin, Santiago Bernabeu 4-0 a gaban iyaye da kakanni suka bar Real Madrid suka mata wannan duka. A ƙasar Saudi Arabia ko sai da Real Madrid ta fara zira ƙwallo ma suka warware ƙwallayen gabaki ɗaya, kwance suka warware ƙwallon da Mbappe ya zira, suka zazzaga wa Real Madrid ƙwallo biyar a wannan wasan tare da lashe wannan kofi. A gasar cin kofin Copa del Rey an yi jani in jaka, an yi kwan gaba kwan baya, sun ja an ja, a ƙarshe Jules Kounde ya zira ƙwallo, kuma dama irin wannan tafi daɗi ko shakka babu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe wannan kofi. Karawansu a gasar La Liga kuma du nan ma an yi ruwan ƙwallaye ko shakka babu, a ƙarshe Rufa'i Lamine Yamal da shida wato Eric Garcia suka tabbatar da cewa ƙungiyar su ta samu nasarar lashe wannan kara, kuma shine tabbatar da cewa Barcelona yanzu ita ce zakara a gasar cin kofin La Liga. Mu ma a shafin Kurra a daidai wannan lokaci muna mika saƙon taya murna ga baki ɗaya ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan wannan nasarar da suka samu na lashe gasar cin kofin La Liga. Doguwar tafiya ce, amma yanzu ta zo ƙarshe bayan ƙungiyar ya zama da cewa ta kammala dukkan wasu bayanai dangane da wannan gasa gabaki ɗaya, an riga an wuce wajen. Yanzu sai shirye-shiryen tunkarin kakar wasa mai zuwa tare da mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan gabar. Wannan kakan kam an riga an karkare ta. Kai mu bar Barcelona su ci gaba da bikinsu a daidai wannan lokaci, tunda Pedri ya ce ya kamata su kula da Lamine Yamal, kuma dan wasa ne shi wanda ya kasance ƙwarai da gaske sun ci sa'a da suka same shi a daidai wannan lokaci. Mu ajiye su a daidai wannan gabar, mu dangana ƙasar Ingila, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kafin mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tabbas hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta fidda jerin jadawalin 'yan wasa wanda za su yi yaƙin neman lashe kyaututtuka ƙwarai da gaske a wannan kakan a wato gasar cin kofin Premier, musamman idan aka zo ga matakin taka gari. Ya ai ba za a ba da kyautan rashin takarwa, in za a bayar ma 'yan manyu ne da za su ci. 'Yan manyu ne duka, Bruno ne kawai babu shi a ciki, amma wanda suka fi rashin ƙoƙari duka 'yan Manchester ne ga maka. A gasar cin kofin Premier a daidai wannan lokaci, jerin 'yan wasa da aka fidda wanda za su yi yaƙin neman lashe gwarzon ɗan wasa a wannan kakan a wannan gasa sun haɗa da Morgan Gibbs White na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, Ryan Gravenberch na Liverpool, Alexander Isak na Newcastle United, Brian Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, Declan Rice na Arsenal, Mohamed Salah na Liverpool tare da Virgil van Dijk, sai Chris Wood na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest a daidai wannan gabar. Jerin 'yan wasan da za su lashe kyautar matashin gwarzon ɗan wasa a wannan kakan, kyautar 'yan ƙasa da shekara 21 kenan: Liam Delap na Ipswich Town, Anthony Elanga na Nottingham Forest, Ryan Gravenberch na Liverpool, Dean Huijsen na AFC Bournemouth, Cole Palmer na Chelsea, Pedro wato ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton and Hove Albion, akwai Morgan Gibbs White na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, sai William Saliba na Arsenal. Su ne jerin 'yan wasan da suke takarar neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Abun ba wahala, kana iya dangana shafinsu na wato intanet kuma ka jefa ƙuri'arka cikin kwanciyar hankali. Amma kana da application ɗin Premier League ɗin, shi kenan magana ya riga da ya ƙare. In kana buga fantasy hankalinka ya zo a kwance, duk za ka iya dangana domin ganin cewar ka jefa ƙuri'a kuma ka zaɓi ɗan wasan da kake ganin ya dace lashe ɗaya daga cikin waɗannan kyaututtuka, gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier da kuma gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ai kaga ba ɗan manyu ko ɗaya ciki.
Suna na 16 bawa suna cikin rikici. Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewa hankalinsa yanzu yana kan karawa ne da Chelsea, hankalinsa a nan yake kuma ba shi da wani lissafi bayan wannan wasan. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ko in ce ƙarfe 8:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na Stamford Bridge domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea da a daidai wannan lokaci take yaƙin neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Tana fuskantar ƙalubale ne domin ganin cewar ba a doke ta wasanni guda biyu a jere a wannan gasa ba. In baka manta ba, a ƙarshen makon da ya gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ne ta ja ta gida ta mata kwantan ɓauna tare da doki ta da cibi da nema a wannan wasan da suka fafata. Kakan da ta gabata, Chelsea ta ƙare a mataki na shida. A wannan kakan tana so akalla ta inganta wannan gurbi ko da mataki na biyar ne, don ta sani mataki na biyar kai tsaye zai kai ta gasar cin kofin zakaru cikin kwanciyar hankali a kakan wasa mai zuwa. Karawansu da Newcastle United ya kasance rashin nasara da suka yi na farko tun tsakiyar watan Maris, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma fa a filin wasa na Stamford Bridge, Chelsea rawar gani take taka kuma tana da ƙwarin gwiwa domin ganin cewa ta samu wani abu mai mahimmanci a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Don rabonsu da rashin nasara a wannan filin wasa, ana maganan ko in ce lokacin da suka yi rashin nasara na ƙarshe a wannan filin wasa tun washe garin bikin Kirsimeti ranar 26 ga watan Disambar shekara ta 2024 kenan idan baka manta ba. Karawansu da Fulham shine lokaci na ƙarshe da suka yi rashin nasara a gaban iyaye da kakanni a wato gasar ajin Premier kenan. Amma a wannan karan babu Nicolas Jackson, wanda karawansu da Newcastle United a nan ne aka ba Nicolas Jackson jan kati, kuma ya zama da cewar kakar wasansa ta bana ta karkare gaba ɗaya bayan wannan jan kati da aka bashi. Nace to ai sai mu tsaya mu yi nazari akan lamarin ko ba haka ba. Chelsea ta buga wasanni ɗaiɗai har guda bakwai a wannan kakar babu Nicolas Jackson. An doke ta a huɗu daga ciki. Arsenal ta doke ta, Brighton ma haka, Ipswich Town da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Chelsea kuma ƙwallo ɗaya kacal ta zara a cikin waɗannan jerin wasannin gabaki ɗaya. Ka gane mutane suna sukar mai horaswa Enzo Maresca dangane da dabarun wasansa, salon wasansa da kuma yadda yake fuskantar abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma da na kalli lamarin Nicolas Jackson ɗin na gane cewa tabbas bayanin nasa haka ke. Don ƙungiyar daga zaran ta rasa wani abu daga cikin ababen da take da su, shikenan sai ta rasa alƙiblar ta gabaki ɗaya a cikin wasanni da take fafatawa. To wannan karawa dai dama ne ga mai horaswa Enzo Maresca ya tabbatar da cewa Chelsea ba ta yi ɓarnan maki tare da sakanta a mawuyacin hali ba, duba da cewa tana neman wannan tikitin ruwa a jallo da dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Kuma ka san Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United za su murza wasa, don haka kana iya cewar hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kwance ke. In har ta samu wani abu mai kyau a wannan wasa, za ta iya ɗinke tazara cikin kwanciyar hankali tsakanin ta ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu ko ma gabaki ɗayansu. Manchester United a nata ɓangaren zance kawai ake na gwagwarmaya, ina ga maka, na yau daban na gobe daban a gasar ajin Premier. Ana magana ne ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci, wasanni da ta fafata daban-daban a gasar ajin Premier har guda 17 an doke ta a cikin zaga baki ɗaya. Har yanzu Manyu ba ta da maki 39, kuma su ma ba suna wani cin ƙwallaye ba ne ba fa. Dan da na kalli abin da alƙalmar ƙididdiga suke faɗa a wannan kakan, ana maganin a wasanni da suka buga a kwanakin baya bayan nan, ko in ce a wannan kakar gabaki ɗaya, sun buga wasanni 14 ba tare da sun zira ƙwallo ba. Tun daga watan Disamba zuwa yanzu, a wasanni 20 Manyu ƙwallo 21 suka ci. Kaga duk wasa ƙwallo ɗaya kenan. Wasanni 20 ba, ƙwallo 21 suka ci a wannan kakan daga watan Disamba zuwa yanzu. Kuma an tun fafata wasanni 14 a cikin wasanni 35 nan ba tare da sun zira ƙwallo ba. An doke su a wasanni 17. Yanzu haka wasanni bakwai Manyu ba ta yi nasara ba. Makin ta 39 ne kacal a teburin gasar ajin Premier. Sai na zauna ma na nazari ne ce kai za su iya samun maki 40 ɗin nan makwa. Don wasannin su guda biyu da suka rage yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne wannan Juma'ar, sai kuma karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Wasan ƙarshe wanda zai kasance a tsakanin wasan ƙarshe a gasar cin kofin Europa da kuma wasan ƙarshe na gasar cin kofin Premier. Ku je ku lashe kofin nan a ratu cikin kwanciyar hankali, idan ba haka ba akwai matsala. Allah akwai rikici a gaban ku gagarumi na ga maka. Kuma gashi akwai wasa guda ɗaya da za su fafata bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Kaga kun ci kofin kuna iya dawowa da shi wa magoya baya, ku gabatar da kofin, ayi biki, ayi tafi, ayi murna, ku murzale da komai fara karawanku da Aston Villa. Magana ya riga da ya ƙare. Alhajin Allah Hankalin Man U yana kan gasar cin kofin Europa, kuma ya kamata mai horaswa Ruben Amorim ya kare tawagar 'yan wasansa a wannan wasa, kada ya zama da cewa lissafi ya kwaɓe, an samu raunuka ko wasu sun samu gajiyan da zai hana su taka muhimmiyar rawa a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan Manchester United, ya bayyana cewa ya kamata ƙungiyarsa ta dinga samun nasarori a wasanni a gasar cin kofin Premier. Ya ce suna so su inganta ƙwarai da gaske, kuma ya gane cewa tabbas a 'yan kwanakin baya bayan nan ana ganin wato inganci da kuma ci gaba a cikin sassanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United sun samu damammakin da ya kamata a ce sun zira ƙwallo, amma ya bayyana cewa tabbas wannan ya riga ya wuce, kuma hanya mafi inganci da kuma hanyar da ta dace domin su shirya tunkaran wasanni, wato musamman wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa, shine wasanni a gasar cin kofin Premier su taka su ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun samu abin da ake buƙata. Dangane da a daidai wannan lokaci maganar 'yan wasa, shin suna fahimtar abin da yake ƙoƙarin a cikin sansanin Man U, ya ce tabbas zai yi wuya mutum ya yi bayani akan irin wannan lamari na maganar ci gaba a ƙungiyar ta Manchester United ba tare da an yi tunanin shi mahaukaci ba ne. Amma bayyana cewa a daidai wannan lokacin idan ka dubi magana da ake na ƙwallaye da ake tsammanin ƙungiyar ta zira a dukkan wasannin da suka gabata 'yan baya bayan nan, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwarai da gaske an samu sauyi a wannan lamari, kuma akwai lambobi masu nagarta. Idan baka manta ba, kullum hayaniya na kenan a nan wurin. Ina gaya muku tabbas ƙungiyar ta inganta. Idan ka duba zaka ga ƙwallayen da ya kamata a ce sun zira, waɗanda ake tsammanin cewa sun zira haraka ba sa zira su, wanda kuma wannan baka isa ka ɗora akan mai horaswan ba, kuma aikinsa ne ke fitowa ƙarara a fili a daidai wannan gabar. Amorim ya ce babu kasada ko na minti guda dangane da maganar 'yan wasa da suke jinyar raunuka, amma bai cewa yana fatan zai samu cikakkiyar tawaga domin tunkarin wannan wasan ƙarshe da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu Tottenham a wasan ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Akwai wani bayani da na ga tsohon mai horas da 'yan wasan Burnley Sean Dyche ya yi dangane da Manchester United, ya ce wai inda shi aka ba wannan aikin sai ya taka rawa fiye da wacce Ruben Amorim yake a daidai wannan lokaci. Na ce eh za ka yi, amma kai matsalan shine na wani ɗan takaitaccen lokaci za ka yi abin. Za ka kawo musu mafita ne na yanzu yanzu shikenan. Shine inda matsala yake. Zai zo ya sauya salon wasan saboda 'yan wasan dama wasu daga cikinsu ba wani ƙwarewa suke da shi da ilimin ƙwallo sosai ba. Shi yasa za su fahimci abin da ake so a yi nan da nan, su gane menene lissafin domin ganin cewa sun tallafa masa ya farfaɗo da ƙungiyar ta dawo ta ci gaba da samun nasarori a wasanni. Kuma iyakacin inda zai iya kai su shine mataki na 8. Ya gama bala'i ya kai su na 8 na 9 shikenan ya gama nasa. Amma kuma yanzu Amorim yana rusa aikin ne gabaki ɗaya. Sai ya gama rusa shi kafin zai zo a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ya fara ɗora nasa gini. Idan kuma ya fara ɗora wannan ginin ba wai zai yi ne domin ya tsaya a mataki na 8 ko na 9 ba, ina zai yi ne domin ganin cewa ya karkare gidan, ya yi rufi, ya yi rafta, ya kuma zama da cewa ya cika gidan gabaki ɗaya. Shi yasa ake shan wannan wahalar duka yanzu. Ka gane lissafin, shi yasa tun farko Amorim din yake zuwa tun lokacin da aka zo aka yi maganar cewa zai zo ƙungiyar a watan da aka ɗauke shi aiki, watan Nuwamba, yake su bari sai ƙarshen kakan wasa. Suka ce masa wannan dama ce a gare ka guda ɗaya ta ƙarshe wanda a rayuwanka ba za ka ƙara samun irin ta ba. To ya zai ɗaukar jakarsa kawai ya taho ya ce a tafi birnin Manchester ta fanjama fanjam. Kuma gashi yanzu ƙungiyar bayanai sun tabbatar da cewa ta fara yaƙin neman 'yan wasa ne wanda za su zo su kawo bambanci a tawagar ƙungiyar, su kawo sauyi a tawagar ƙungiyar, shine abin da suke buƙata. Yace abin da ya dace kenan, ba ku tsaya kuna sai 'yan 18 19 ba, ku ce fano 'yan wasa wanda idan sun shigo yanzu yanzu za su ba ku abin da kuke buƙata. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yana buƙatar mai tsaron raga, amma ƙungiyar ba ta da shirin kashe kuɗi domin ganin cewa ta ce fano mai tsaron raga a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar, sai dai idan har mai tsaron raga Andre Onana ya bar ƙungiyar. Matsalan kuma shine shin wane ne zai sayi Onana, shine inda damuwar take a daidai wannan lokaci, duk da cewar ƙungiyar tana bibiyar masu tsaron raga a kasuwa, kuma ana ganin da yiwuwar Altay Bayindir ya bar ƙungiyar ta Manchester United shi ma saboda yana buƙatar lokutan wasa dan ya tunkari gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 a matsayin mai tsaron raga lamba 1 wa kungiyarsa ta ƙasa, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiya. Marcus Rashford a Manchester United ya yi imanin cewar a daidai wannan lokaci Manchester United za ta cefanar da shi ga dukkan ƙungiyar da ta zo neman sa akan kuɗi fam miliyan 40 idan dai ta biya wannan kuɗi. Ya ji daɗin kasancewa a Aston Villa, amma rahotannin sun ce tabbas ɗan wasa Marcus Rashford babu wata yarjejeniya yanzu haka da take gudana tsakanin ɓangarori, wato Manchester United da ƙungiyar ta Aston Villa, domin ganin cewar ya sauya sheka daga birnin Manchester ya koma sansanin ƙungiyar ta Aston Villa ya ci gaba da murza wasanni.
To dai ka ji bayani a cikin sansanin Manchester United, ina ga kuma ya ishe su haka. Bara mu tsallake mu dangana birnin London, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mu ji bayanan da suke fito a nata ɓangaren kafin kuma mu dubi City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, sai mu karkare ta a Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na ga ta gabatar da sabbin riguna ƙwarai da gaske na kakan wasa mai zuwa, wanda waɗannan riguna za su sanya su ne a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wasansu na ƙarshe a gida a wannan kakan na shekara ta 2024 zuwa 2025. Riguna ne wanda za su sanya a kakan wasan 2025 zuwa 2026, kakan wasa mai zuwa kenan a daidai wannan lokaci. Amma za su gabatar da su a karawa da Newcastle United duk dai a shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. To Arsenal ɗin tana so ne a kakan wasa mai zuwa wannan sabon riga da taka rawa da shi musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To in ta taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, shin menene take tsammanin take buƙata a halin yanzu domin ganin cewa ta taka wannan rawa? Kamar yadda ka sani, dan wasan gaba shine inda damuwar Arsenal yake. Bayanan sun karkare ga baki ɗaya kan matakin dan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon da Benjamin Sesko. Dan bayanan sun ce yanzu Arsenal binciken da laliban da take gabaki ɗaya kare akan waɗannan 'yan wasa guda biyu ne a halin yanzu. Kuma ɗan wasan wato Victor Gyökeres ya da cikin lissafin ne duba da cewar sabon daraktan ƙungiyar Andre Bata yana son sa, shi yasa da cikin lissafin. Dan kafin ya zo aikin an bayyana cewar gabaki ɗaya Arsenal ta yi shi ne akan ɗan wasa Benjamin Sesko, wanda ana ganin ayyukan bayan fage an yi su ƙwarai da gaske kan lamarin wannan ɗan wasa. Amma yanzu da wannan sabon darakta ya zo shine ke ganin ƙwarai da gaske shi ma Victor Gyökeres bai kamata a bar shi a baya ba, ya kamata ya kasance a cikin lissafin. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana da sha'awar cefano Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Eintracht Frankfurt, Ole Watkins na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, da kuma a daidai wannan lokaci sauran jerin 'yan wasa guda biyu Benjamin Sesko da shida Victor Gyökeres. Amma Victor Gyökeres da Benjamin Sesko sun sha gaban kowa ne a cikin lissafin, kamar da alkalmar ƙididdiga da bayanai suka tabbatar kan maganin kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal na waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Bayanin shine Victor ko ɗan wasa Benjamin Sesko ana ganin kuɗin sa ma ya ƙaru ne yanzu. Ana maganin euro miliyan fam miliyan 75 daga fam miliyan 58 ɗin da yake cikin kontraginsa a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Bara dai mu jira mu ga kasuwar ta zo a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A ɓangaren Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci ne tsakaninta da cefano Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Tattaunawa dai tana tafiya da kyau, shine abin da bayanai suka tabbatar, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba komai zai kammala, Frimpong zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a halin yanzu. Inda a gefe guda Florian Wirtz an bayyana cewar ƙwarai da gaske kujerun ƙungiyoyi da suke zaurcin saka baki da Manchester City, Liverpool da Bayern Munich din ƙungiyoyi ne wanda ana sa ran cewar nan ba da jima ba za su san ƙungiyar da wannan ɗan wasa ke son zuwa. Dan rahotannin su ce Florian Wirtz da shi da iyayensa su ne suke ƙoƙarin tilastawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta cefanar da shi Bayern Munich, saboda Bayern Munich suke so je. Kaga tabbata cewar baya son barin ƙasar Ingila, baya son barin ƙasar Jamus kenan. A baya son bari, ta riga ta nuna ƙarara a fili ko shakka babu. Dan baka manta ba na yi bayani a faifan bidiyo guda biyu da suka gabata duka na cewar idan har wannan ɗan wasan baya son dangana Bayern Munich ba zai ci masa sai ta yi ba, kuma ka gani yanzu bayanin yana ƙara fitowa ana tafiya. A cikin sansanin Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa City za ta yi tayi domin ganin cewa ta cefano Tijjani Reijnders na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a 'yan takaitattun makonni masu zuwa. Dan wasan an bayyana cewa a daidai wannan lokaci hankalinsa ya karkata ne akan wasannin ƙarshe a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, tunda an doke sa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, waje Copa del Rey, Coppa Italia. An binne su, an binne su. City ta riga ta amince da wannan bayanin, tana sa ran cewa sai an karkare kakar bana za ta yi tayi domin ganin cewa ta cefano dan wasa Tijjani Reijnders a kasuwar musanyar dan wasa mai zuwa, kamar da bayanan suka tabbatar. Mahukunta a sansanin City sun yi imanin cewa Reijnders dan wasa ne wanda hankalinsa ya riga karkata zuwa ga birnin wato Manchester, sansanin ƙungiyar ta Man City, filin wasa na Etihad, domin ganin cewa sun zama wannan dan wasa ya zama nasu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Tijjani Reijnders da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Alhajin Allah mu karkare ta a birnin Madrid to Allah. Kamar yadda ka sani, tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta dukufa domin ganin cewa ta ci fano sabbin 'yan wasa wa sabon mai horar da ita Xabi Alonso domin inganta tawaga a daidai lokacin da suke shirin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup.
To a daidai wannan gabar, kamar yadda ka sani, akwai ɗan wasan su guda ɗaya wanda shi ma ya kasance ɗan wasan baya da aka bayyana cewa akwai ƙararsa da yake kotu wanda ake ƙoƙarin shari'a domin ganin cewa an kammala warware bayani tare da kama marasa gaskiya a cikin wannan lissafi ƙwarai da gaske. To yanzu kotu ta wanke ɗan wasa Raul Asensio na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An ce bai taka wata rawa domin ganin cewar ya baza wannan hotuna tare da nuna tsiraicin waɗannan mata da aka bayyana cewar ƙwarai da gaske ya wallafa hotunan su ba, kamar da bayanai suka tabbatar. An riga an wanke shi, yanzu babu wata matsala ko na minti guda. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta saito harka, ina ga maka yunkurin ta na cefano dan wasa Dean Huijsen. Bayanai sun tabbatar da cewar Madrid din ta riga ta amince domin ganin cewar ta biya kuɗin fansa da ke cikin contractin Dean Huijsen, euro miliyan 50 kamar da ka sani shine wannan kuɗi, ko in ce fam miliyan 50. Fam miliyan 50 shine wannan kuɗi, kuma Real Madrid ta amince za ta biya wannan kuɗi kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa akwai jerin ƙungiyoyi da a makon da ya gabata sun yi yunkurin biyan kuɗin fansa da ke cikin contractin Dean Huijsen domin su mallake shi, amma Huijsen ya ce musu ku dakata, Real Madrid shine burina, Real Madrid shine inda nake son zuwa, kamar yadda Buhari ke faɗa. Wai wane ne ma ke cewa ita ce zaɓin sa ne ko ita ce burinsa? To shi ma abin da Dean Huijsen yake faɗa kenan. Ya ce ƙungiyar ta Real Madrid ita ce burinsa, Real Madrid shine zaɓin sa a wannan mataki. Ya yi dakon Madrid, kuma gashi ƙungiyar ta zo ta biya wannan kuɗin fansa ta kuma ɗauke shi a daidai wannan lokaci. Ana iya cewar mallakin ta ne shi, ko in ce shi mallakin ƙungiyar ta Real Madrid ne a daidai wannan gaba. Bayanan sun tabbatar da cewa kontragin shekaru 5 ne wannan ɗan wasa zai ranta banu a kai, kuma ƙungiyar ta Real Madrid, ni inda abin da ya kashe min jiki kenan, yufan miliyan 50 ne fi sabilillahi a cewa sai kun biya sau uku. Abada Allah, fan miliyan 50 ne ba fan miliyan 150 ko fan miliyan 500 ba. Wai Madrid biya uku za su yi, sai sun biya sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Tuni jami'an wannan ɗan wasa suka dangana birnin Madrid domin karkare komi da komi, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba ƙungiyar ta Real Madrid wannan ɗan wasa zai yi gwajin lafiya domin ganin cewar ya zama sabon ɗan wasan ta. Tuntuni muke faɗan ku sayi Dean Huijsen, baba mai furfura ya ce ku sayi Dean Huijsen, ya ce ku sayi Leny Yoro, duk kun ki ku saya. Wallahi ya ce a cefano lamba biyu ba a saya ba, sai yanzu da mai horaswa Xabi Alonso ya zo an kama Trent Alexander-Arnold. To yanzu ina aka kwana dangane da maganan gurbin lamba uku? Saboda ba Huijsen ba ne shi kadai dan wasan da Alonso ya buƙaci a kama masa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ya ce a cefano lamba uku a sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica shine mutumin da Real Madrid take ganin cewa ya dace da abin da mai horaswa Xabi Alonso ke so a cikin sansanin ƙungiyar. Shine mutumin da Real Madrid take ganin cewa ƙwarai da gaske ya zo daidai da irin bayanai da suke kan Xabi Alonso domin ganin cewa ya dangana wannan ƙungiya ya taka rawar gani kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da akwai ɗan wasa Theo Hernandez wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a daidai wannan lokaci, shi ma ɗan wasa ne wanda kamar da ka sani tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan mataki ɗan wasan an bayyana cewa shi ne ya mata tayin kansa domin ganin cewa sun zo sun ɗauki shi ya zama mallakin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun ce shi ma ɗan wasa Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ɗan wasa ne wanda akwai yarjejeniyar kuɗin fansa euro miliyan 50 a cikin kontraginsa, amma Manchester United euro miliyan 18 shine kuɗin fansa da ke cikin kontragin a kanta domin ganin cewa ta biya wannan kuɗi zuwa ranar 31 ga watan Disambar shekara ta 2025 da muke ciki. Suna iya biyan kuɗin fansan su mai da shi ya koma gida ya zama mallakin su, duk da ɗan wasan ya riga ya bayyana ƙarar a fili cewa ba zai ƙara koma ƙasar Ingila ba kamar da bayanai suka tabbatar. Amma duk da haka Real Madrid an bayyana cewa ta fi damuwa da Manchester United a cikin wannan lissafin fiye da kowa, kuma a shirye take domin ganin cewa ta shiga tattaunawa don ta rage wannan kuɗi. Yawwa, za ta rage wannan kuɗi shine inda babban damuwan ta yake, ta rage darajar ɗan wasan domin ganin cewa ta mallake shi kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Tattaunawa dai tana ci gaba da gudana, kuma Madrid tana fatan cewa za ta ɗauki Carreras zuwa ƙarshen wannan wata na Mayu da muke ciki, ƙarshen kakar wasa kenan, kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup a watan Yuni a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu ne magana sai ku ce ni ɗan adawa ne ko? Ki ba za ku iya biyan kuɗi fan miliyan 50 ba. Shi ma wannan fan euro miliyan 50 ma da bai kai fan miliyan 50 ba kuna so ku rage shi. Ku fito da kuɗi ku kashe su ba. Kuɗin nan za mu mutu a bar su, maganin gaskiya. Ku fito da su ku kashe su kawai shine rufin asirin ku. Kuna da damar da za ku iya kashe kuɗaɗe ba kwa san kashewa. Bai dace ba. A bai dace ba gaskiya. Kuma araha ba ta ado. Wallahi talla ka kashe kuɗi kaga da Madrid take suke Galacticos ɗin su ɗan bala'in nan suke sai ƴan ƙwallon miliyan 100 100 100 100. Ka ji ana wannan bayanin ba su da ƴan ƙwallo, ba su da ƴan ƙwallo ne, ko kuma a ce maka sun ce a sayi mai horaswa ce a sayi lamba biyu an gagara siya. Ai in ka ce a siya maka lamba biyu an siyi uku.
A siya maka duk abin da kake buƙata. Suna da 'yan ƙwallon zaba a tsakiyar fili, Toni Kroos, Luka Modric duk suna nan wannan lokacin, su Xabi Alonso shi karan kansa da su Sami Khedira duk suna nan. Kawai James ya zo ya bala'i a gasar cin kofin duniya, Madrid kawai suka siyo shi dan bala'in nan. Wallahi tallahi. Angel Di Maria ma yana nan lokacin fa. Di Maria yana nan. Kai Ozil yana kan ganiyansa aka siyo Isco. Duk mun san wannan lokutan. Amma yanzu Madrid kai dai kawai kamar wallahi wallahi kun zama wannan mushen kuran ma ya kai Allah sarki. Ma maganan ya wuce Allah sarki bane, wanda ya kai Allah sarki wallahi. Wallahi ya kai. Da suke asalin Galacticos din su kenan. Amma yanzu gaji ban euro miliyan 50 sai an rage ta. Ban miliyan 50 sai an biya su uku. A bana Madrid an faɗi ba nauyi gaskiya yanzu. Florentino Perez lokacin sa ya ƙare ne. Kuna buƙatar wani mai ɗan jini a jikinsa ne shi ma ya zo da irin wannan zafin kan, ka gane lokacin Florentino ya zo da zafin kan cewa sai ya mamaye harkar ƙwallon kafa a nahiyar Turai ta zama nasa ne. Kuma ta zama yanzu. Shi yasa duk ya sake jikinsa kawai gabaki ɗaya na ganin duk abin da yake so zai faru ne. Billahi lazi. Haba mala. Duk lokuta ba wannan lokacin duk kasuwar musanya ɗan wasa Madrid sai ta yi wani cefane na gani in faɗa. Dan a razana mutane kawai, a razana duniya shine babban damuwar Real Madrid wannan lokacin. Daga san 'yan bol ka san an binne ku kawai an gama. Kafin a buga wasa kana tsoro saboda ga Ronaldo, ga Benzema, ga Bale, ga Kroos, ga Modric, daga baya aka kawo Casemiro shi ma, ga Ramos a bayan ka ba. Ramos ba, haba malam, ga Carvajal aka ga Marcelo. Babana ka bari kawai Madrid da Madrid ya sai wallahi tallahi sai hankali wallahi yanzu Madrid ina alajin Allah. An bayyana cewa Real Madrid din a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa za ta sai ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan tsakiya, Angelo Stiller da kuma Ezekiel Palacios na ƙungiyar ƙwallon ta Bayer Leverkusen shi ma, ko kuma Tijjani Reijnders da Manchester City ta dage sai ta saye shi. Bar mutum nan haka wajen mai bacci yanzu bari muga ƙarfe nawa, ƙarfe 1:33, barka ganjin kwanta. Kai jama'a, a daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.